Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alpha Din Marshal, kashi na 18. Tana isa ofis ta yi fakin, ta fito ta nufi ciki. Sara na ƙasa tana jiran isowarta, don haka kai tsaye tana isowa gurin meeting ɗin suka wuce. Can sama hanyar ofis ɗin ciyaman, wato Abbas. Ko da ta shiga, shareholders ɗin kamfanin duk sun iso, ita za ta representing Alphas, wato Marshal da Dad Alpha. Sai ƙarfe 2:40 suka fito meeting ɗin, don haka kai tsaye ta wuce ofis ɗinta don duba wasu takardu. Tana yi tana duba agogo saboda komawa gida da wuri, tunda ta san aikin da ke jiranta a gidan. Sai misalin ƙarfe 3:50 ta samu kanta ta fito tana sanar da Sara da ke biye da ita takardun da za ta kai wa Abbas ya duba kafin gobe a zauna next meeting. Wayar ta ce ta vibrating, ta ciro tana dubawa, cikin yamutsa fuska ta kashe wayar tare da maidawa cikin jaka, tana kallon Sara ta ce, "Ki tabbatar da kin kai wa ciyaman duka takardun da ake buƙata ya duba kafin gobe, saboda bana buƙatar wani aiki da zai sa ya dinga kirana." Ta ce, "Okay, insha Allah." Fitowa ta ta fada motar ta ta bar kamfanin gabaki ɗaya, tana sake duba agogon hannunta. Tana isa bata ga motarsa a harabar gidan ba kamar sojojinsa. Don haka ta sa wa ranta sun koma kenan, ta fito kai tsaye ta nufi sashensu. Ba kowa a falo, Hajjo na sallar la'asar a ɗakinta, Hanifa kuma na ɗaki tana baccin yamma. Ɗakinta ta nufa kai tsaye, sai da ta ɗan zauna ta huta kafin ta tashi ta sauya cikin doguwar rigar roba mara nauyi, ta yi alwala ta yi sallah kafin ta fito ta nufi ɗakin Hajjo. Sai yamma sosai ta fito ta isa ɗakin Hanifa, har lokacin bacci take yi. Ta ɗan tayar da ita cikin kulawa saboda maraice ya yi, ya kamata ta tashi. Ta nufi toilet kafin kuma ta nufi kicin don aikin abincin dare da ita ce yau za ta yi. Aiki suka hau ita da su Ruƙayya masu kama mata wasu ayyukan. Suka ɗora tuwon semo da miyar waterleaf da nama kaɗan a ciki, saboda jin da bakin su Ruƙayya ta bakin su Ruƙayya cewa idan Marshal na gari ba a saka nama da yawa a abinci, baya son nama sosai, duk da dai ba wai don sun faɗa ta yi ba, ita ma naman bai wani dame ta ba ne sosai, haka ma Hajjo ita ma saboda tsufa da manyanci. Fruit salad ta yi saboda Hanifa mai juna biyu, sai normal peach drink da black lemon tea, tea mai zuma da ta dafa, don gidan gabaki ɗaya kusan kowa mayen tea da zuma ne, duk Hajjo ce ta koyar da su hakan tun suna ƙananu. Ba su gama aikin ba ta fito kicin sai bayan sallar magariba, don haka tana fitowa kai tsaye ta nufi ɗakinta ta fara tuɓewa gabaki ɗaya, ta nufi toilet domin yin wanka. Ta jima ciki kafin ta fito ɗaure da towel mai girma blue, ta zo ta fara saka doguwar riga ta yi sallar magariba da isha kafin ta zare rigar ta zauna a gaban madubi, ta shafa mai kaɗan da spray ɗin Chanel, ta sako doguwar riga mara hannu, ta fito ɗauke da wayarta. Lokacin Hajjo da Hanifa tuni suka isa dining, don haka kai tsaye ita ma can ta nufa tana ajiye wayarta kan kujerar falon. Bata gan shi ba, amma hancinta ya shaƙo mata ƙamshin Tom Ford turarensa, don haka ta rage takun tahowar tata tana ɗan kai idanuwanta kujerar da yake zama a dining ɗin, wadda ba a hango ta sai an kawo cikin dining area ɗin. Tana kai idonta wajen ta gan shi zaune da tea a gaban shi yana tururi cikin ɗan ƙaramin kofi. Bai ɗago ba bare ya nuna ya san da zuwanta, sai dai ta tabbatar da ya ji zuwan mutum a wurin. Ta ɗan dakata kaɗan za ta koma, sai kuma ta fasa. Ta ƙaraso a hankali tana ɗan fuskewa ba tare da ita ma ta kalli inda yake ba, ta ce, Sorry, na bar ku kuna jira na. Bata zauna ba, ta zuba Joe abincin kafin ta zuba Hanifa fruit salad da tuwon ɗan kaɗan, sai ta zuba ita ma ɗan kaɗan ta koma ta zauna. Sai a lokacin ya kalle ta bai ce komai ba, ya ƙarasa shan tea ɗinsa ya miƙe a hankali. Hajiyo ta kalle shi ta ce, "Abincin fa? Na ji maki serving ɗin mijinki abinci ya gama shan tea ɗin." Wani irin kallo ya mata da ya sa ta kusan sarƙewa duk da bata ɗago ba, amma tana jin kallon a jikinta. Ga rigar jikinta duk ta sa ta jin haushi da takaicin fitowa a hakan. Da muryarsa mai kamewa ya ce, "Ta kai min abincin a can, ba a nan zan ci ba." Yana gama faɗar haka ya wuce ya bar wajen ba tare da ya sake kallon inda take ba, ya bar ta da wani irin takaicin baƙin ciki da takaicin rashin gane me yake nufi da ta kai min. Wa yake nufi da kalmar, don ba ta tunanin da ita yake, don kuwa ba ta ga ranar da hakan za ta faru ba ta kai kanta sashensa, to ta ce ta zo yin uban me. Ganin yadda Hajji a kanta da ke nuni da zallar rashin wasa ta yi abin da ya ce ɗin ya sa ta sarƙewa tana sakin tari a hankali. Hanifa ta ɗauki ruwa ta miƙa mata tare da cewa, "Sorry sweetie, sannu, bi a hankali, ki je ki dawo tukunna sai ki ƙarasa." Da manyan idanuwanta ta ɗago ta kalli Hanifa, wannan karan kamar sun sauya da yin ɗan ja da kamar hawayen takaici da suka ɗan ciko a ciki saboda halin da take jin zuciyarta a ciki na takaici, sai dai kuma bata hango ranar da za ta iya yi wa gardama ba. Hanifa da kanta ta miƙe ta je ta ɗauko kaya ta haɗa masa abincin da kuma komai a ciki ta saka a basket ta miƙa wa Naj ɗin tana cewa, "Bari na ɗauko miki wayarki da hijab ɗinki." Miƙewa tsaye ta yi tare da ɗan shafa ƙirjinta da ke ɗan mata zafin sarƙewar da ta yi, ta bar wajen ƙafafuwanta a harɗe. Da wani irin kallo ta ba Hanifa da ta je ɗauko mata wayar da hijab ɗinta ta ce da ta ce zuciyarta ne wani irin tsallen takaici da ɓacin rai. Hajji dai kallon mamaki ta bi ta da shi kafin ta miƙe ɗauke da basket ɗin ta koma falo ta zauna tare da ajiye basket ɗin kan tebul tana jiran fitowar Naj ɗin. Mintuna 6 kuwa zuwa 7 ta ɓata tana juyayin zuciyarta da ke cikin baƙin takaici. Ga shi dai ba ta da wani zaɓin bayan na zuwa dole, amma saboda Hajji kawai. Jin shiru ya sa Hajjo ɗaga muryarta da babban sauti ta ce, "Naj, ki fito mana kafin abincin nan ya rage zafi ki kai masa, saboda lokaci na tafiya, baya cin abinci idan dare ya yi sosai." Fitowa ta yi sanye da hijabar ƙasa, fuskar ta kame, babu wata alamar da za ta baka damar sanin halin da zuciyarta ke ciki. Kai tsaye ta ɗauki basket ɗin ta fice ba tare da ta ce komai ba. Ko Hanifa da ke cewa ga wayar ki ba ta tsaya tankawa ba ta fice. Kai tsaye hanyar sashensa ta nufa. Ɗaya daga cikin sojojinsa da suke tsaron sakan gate na gidan yana hango ta ya taso da gudunsa yana mata barka da fitowa ba tare da ta kalle shi ba ta amsa. Yana ƙarasawa ƙofar marshal ɗin da saurinsa ya buɗe mata ƙofar kai tsaye a hankali saboda sanin marshal baya son ana buga masa ƙofa. Cikin sa'a kuwa da yake ya san za ta kawo abincin bai saka key a ƙofar ba. Ɗan dakatawa ta yi tana kallon ƙofar a hankali kafin ta ɗan juyo ta kalli wanda ya buɗe mata ƙofar. Ya yi saurin matsawa daga cikin ƙofar cikin girmamawa yana cewa, "Good night, madam." Juyawa ya ya bar gurin ta rintse idanuwanta tana furzar da numfashi mai ɗumi, ta saka kafa kai tsaye ta shige tare da rufe ƙofar ta tsaya tana kallon inda za ta ajiye abincin. Ta juyawarta saboda gabaki ɗaya babu numfashin da mutum zai shaƙa babu ƙamshin turarensa da ya gama kame ko ina na sashen nasa. Don haka sanyin aircon ma da ke tashi kamar da ƙamshinta yake feso mata. Ƙarasowa ciki ta yi a hankali ta nufi dining ɗinsa da ke can kusa da hanyar bedrooms ɗinsa. Tana kaiwa ta ɗora basket ɗin a kai ta juyo sai ganin mutum ta yi a bayan ta tsaye dab da ita sanye da kayan bacci yana kallon ta da fararen idanuwansa da suka sanya ta ɗauke nata idon a kansa tana matse fuska tare da juyar da kai za ta wuce.
Ta ji ya zura hannuwansa ya riƙo ƙugunta ya cira ta duka, ya nufi kujera ya zauna tare da zaunar da ita kan cinyarsa yana kallon ta. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ina wayarki?" Kallonsa ta yi ta waiwayo ta fuskarta a tsoke tana miƙewa da ƙarfi daga jikin nasa. Ya daidaita ya zaunar da ita yana riƙe da ita da kyau cikin salon da ya sa jin zazzaɓi na neman kama ta. Ta sake miƙewa amma riƙon da ya mata ba za ta iya ƙwacewa ba, don haka ta sake juyowa ta kalle shi da fuskarta a matuƙar ɗaure za ta yi magana. Ya matso da fuskarta daidai tashi suna shakar numfashin juna. Ta kasa maganar tana juyar da kanta gefe. Ya juyo da kanta a hankali yana haɗa goshinsu cikin nutsuwa ya ce, "Kina sane kika kawo min abincin a latti ko saboda ba kya son na ci?" Miƙewa ta yi gaba ɗaya daga jikin nasa tana nufar ƙofa da ɗan sauri, sai dai ko ƙofar ba ta kai ba ya dawo da ita jikinsa. Yana ɗauke ta ga baki ɗayanta ya nufi bedroom ɗinsa da ita yana kai bakinsa kusa da kunnenta ya ce, "Idan baki yi magana ba za ki kwana a ɗakin nan yau." Da sauri ta kalle shi tana zillewa, bata san lokacin da ta buɗe baki za ta yi magana ba. Ya kwantar da ita kan lafiyayyen gadon master bedroom ɗinsa cikin fushi ta ce, "Wannan abin da kake yana wuce gona da iri, please, kana wuce iyaka." Bai kalle ta ba ya zauna bakin gado yana janyo ta ya zaunar kan ƙafarsa yana zare mata hijabin ya jefar kan kujerar yana kallon rigar jikinta kafin ya ɗago ya kalle ta yana kai hannu kan hannunta da ke ƙoƙarin ɓamɓare nasa a kan jikin nata ya juyar da ita kan gadon. Suka kwanta ya mata rumfa da jikinsa yana kallon wuyanta zuwa ƙirjinta da yake buɗe saboda rigar jikinta babu hannu. Numfashi mai zafi ya sakar mata a wuya da ya sa ta rantsa idanuwanta da suka yi jajir da baƙin ciki. Jin hakan ne ya sakar mata wani irin kiss. Bayan ya gama ne ya shiga kowace kusurwa na hancinsa yana shakar numfashinta. Hannuwanta da ke jikinsa suka sa shi kallon kyakkyawar fuskarta a hankali kafin ya tsaida idonsa kan idanuwanta da ke rufe ya kai bakinsa ya ɗora kan nata. Ita kam ƙoƙarin ƙwace kanta take yi gaba ɗaya. Ita kam Naj ta yi kukan har ta gaji domin sai da ya gama mutsutsuka ta a kan gadon nan sosai son ran shi. Ɗagowa ya da idanuwansa da suka sauya ya kalle ta yana wani tunani kafin ya juya a hankali ya sauka daga kan gadon ya nufi toilet. Ya sakarwa kansa ruwan ɗumi yana lumshe idanuwa. Ɗaure da towel ya fito iya ƙugunsa ya kalli gadon har lokacin tana kwance cikin bargo tana hawayen yadda za ta iya komawa bayan sa Jo sun ga irin jimawar da ta yi. Wasu kayan baccin ya sauya ya fita zuwa firij ya ɗauki drink ya sha ya kashe komai na falon ya nufi bedroom ɗin yana kashe wayarsa da ya ɗauko a falo da ya bari. Yana shiga tana fitowa sanye da kayanta da ta maida tsaf ya kalle ta tana wuce shi. Bai ce mata komai ba shi ma ganin yanayinta ta nufi ƙofa ta fice ya bi ta shi ma suka jera. Bata ma nuna ta san da mutum tare da ita ba duk da ta san tana jin tsoron fitowa daga can ɗin zuwa nan yanzu da dare yayi. A ƙofar shiga ya dakata sai da ta shige ta rufe ƙofar ya juya ya koma yana duba agogon wayarsa da ya nuna ƙarfe 11:40. Sai da ta yi wanka ta iya kwantawa jikinta na mata ba daɗi. Ta samu ta kwanta tana jin nauyi da raɗaɗin zuciya har wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 9:30 ta fito shirye cikin wani chiffon da ta yi da dogon wando mai kyau na kamfanin D&G. Ta yi rolling ɗin kanta da wani mayafi ganin Hanifa ke kallonta ta kame fuska saboda kar ta mata zancen komai. Hajja kuwa ko ta kansu bata bi ba abincinta ta ci ta koma aikin karatun littattafan addininta. Ko da ta fito bata tsaya biyawa gurin Dad Alfa ba tunda za su haɗa ofis ɗin yau. Sauri take saboda kada ta yi lattin wajen aiki tunda za su yi shirye-shirye kafin shareholders ɗin su iso ƙarfe 10:30 da za a yi meeting ɗin da su. Kafin ta isa hanya tana ganin namba ɗin da ta tabbatar da ita ce ta jiya da Abbas ya kira ta yana ta kiranta ta ƙi ɗauka amma bai daina kiran ba.
Don haka kai tsaye ta saka wayar a flight mode gabaki ɗaya saboda ta san koyaushe Abbas cikin neman fitina da tashin hankali yake. Ko da ta isa kai tsaye ofis ɗinta ta shige ta ce wa Sara duk wanda ya zo kar ya shigo, tana buƙatar duba wasu files cikin tsanaki. Dukkanin wani shirin meeting ɗin sun gama, shareholders ɗin sun iso, don haka ta miƙe za ta fita. Sai ga Abbas ya shigo ofis ɗin, ta kalle shi tana ɗauke kai ta ce, "Lafiya?" "Gani nan zuwa can yanzu, ba sai ka zo ba ai, da za ka zo ka tsaya min." Ƙarasowa ya gaban tebul ɗinta yana kallon ta da kyau ya ce, "Me yasa nake ta kira ba kya ɗaga? Kin san dalilin da yasa nake kira ne?" Matsa fuska ta yi tana matsawa tare da kaucewa da nufin fita tana cewa, "Idan ka fito ka rufe ƙofar." Shan gabanta ya yi ta yi baya tana kallon shi cikin ƙara kulwa da ɗabi'arsa, ta kalle shi cikin tsana da ƙyamar halayensa da ba su sauya ba ta ce, "Mr. Chairman, ya kamata ka kama kanka, kana neman wuce iyakarka. Hurumin wani kake neman shiga da wannan ɗabi'ar taka, don haka ka kiyaye." Wani irin murmushin takaici ya saki yana mata kallon da ya sake ba ta haushi yana tsananta mata tsanarsa ya ce, "Wai kina magana ke matar aure ce yanzu ko kuwa kina nufin hurumi na waye a kanki?" Sanin dama ba cikakkiyar hankali ne da shi ba yasa ta sake raɓa shi ta gefe za ta wuce, ya sake matsowa gurinta sosai zai yi magana. Wanda ke bakin ƙofar tun ɗazu ya gyaran murya suka waiwayo gurinsa. Tana ganin sa ta ji faɗuwar gaba a karo na biyu kenan da ta gan shi gabanta na faɗuwa. Ɗauke kai ta yi ganin yadda fuskarsa ta yi ta raba shi za ta wuce ya riƙo hannunta tare da ita ya kalli Abbas da ke kallon hannunsa a haɗe, zuciyarsa na tafasa, yana jin kamar ya ari hauka ya juye wa Marshal ɗin gaba ɗaya. Cikin muryarsa mai kamewa ya kalli Abbas ya ce, "Za ka ba mu waje ko?" Ya ƙarasa faɗa yana mai nuna masa ƙofa da idanuwansa da suka saka Abbas ɗin nufar ƙofa ya fice, zuciyarsa na tururi. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.